Tun a yammacin jiya ne aka girke jami'an tsaro a kan titin ofishin jakadancin Faransa da ke unguwar Yantala ta ƙasa ta nan Yamai, sa'o'i kaɗan bayan da
Shugaban ƙasar Gabon Ali Bongo Ondimba yana a tsare a gida da iyalansa da likitocinsa da suke kewaye da shi. Kuma an kama ɗaya daga cikin 'ya'yansa musamman bisa laifin cin amanar ƙasa, kamar yadda sojoji suka sanar.
Du Comité pour la transition et la restauration des institutions.
Muna sanar da al'ummar Gabon da faɗin duniya gabaki ɗaya cewar Ali Bongo da iyalansa suna tsare a gida tare da likitocinsa. Waɗannan mutane da za mu kira sunayensu kuma za mu miƙa su gidan shari'a a bisa laifin cin amanar ƙasa, cin hanci da rashawa, amfani da tambarin shugaban ƙasa ba bisa ƙa'ida ba, dillancin muyagun ƙwayoyi. Su ne Nuruddin Bongo Valentin, Yan Ghislain Ngulu, Muhammad Ali Saliu, Abdul Usaini, Jesse Ela Ekoga, Steve Jeko, Cyriaque Gouranjani.
Steve Dzeko Dieko, Cyriaque Gouranjani.
Ali Bongo da kansa ya bayyana cikin wani bidiyo da aka yada a yanar gizo-gizo inda ya tabbatar da cewa
Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends.
Ina sanar da jama'a gaba ɗaya cewa sojoji sun tsare ni a nan gidana. Ban san halin da muke ciki ba, ku fito gaba ɗaya ku tona asirinsu. Ina kuma neman taimakon abokan arziki a faɗin duniya domin mu samu mafita dangane da wannan al'amari.
Make noise. Make noise, really. I'm thanking you.
Abin mamaki a nan shine farin cikin da mafi yawancin al'ummar ƙasar suka nuna kan wannan juyin mulki, musamman Noe Ndinga, shugaban wata ƙungiyar malaman makaranta, inda ya ce wa Muryar Amurka:
Je dirais que
Babu shakka a yadda ƙasarmu take tafiya, alamu sun nuna za a kai wa wannan mataki. Da duk ƙoƙari da shugaba Ali Bongo ya yi wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasarmu, mun san ba shi da ƙoshin lafiya. Yanzu fatar mu dai ita ce sojoji su sanar da mu manufarsu bayan sun kayar da gwamnatin Bongo.
Passation de pouvoir entretenu et concerté.
Ɗaruruwan sojoji sun fito kan titi suna kirarin sunan Janar Brice Oligui Nguema, shugaban rundunar tsaro mai gadin hamɓararren shugaban ƙasar Ali Bongo Ondimba. Shi ake ganin zai mai gurbin shugaba Bongo. Muhammad Bashir Ladan na Muryar Amurka daga Ambam, iyaka tsakanin Gabon da Kamaru.
Tun a yammacin jiya ne aka girke jami'an tsaro a kan titin ofishin jakadancin Faransa da ke unguwar Yantala ta ƙasa ta nan Yamai, sa'o'i kaɗan bayan da aka umarci 'yan sanda su tusa ƙeyar jakadan zuwa waje sakamakon shuɗewar wa'adin da gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar ta bashi domin ya fice daga ƙasar. Waɗannan jami'an tsaro da suka haɗa da 'yan sanda da jandarmomi sun dukufa da binciken motocin da ke fitowa daga ofishin jakadancin na Faransa da waɗanda ke fitowa daga gidan jakadan da nufin tantance fasinjoji ko abubuwan da suke ɗauke da su. Matakin da wani ɗan siyasa mai goyon bayan manufofin majalisar CNSP Habila Rabi'u ya ce ya yi daidai.
Muna goyon bayan shi 100%, kuma muna tabbatar ma jami'an tsaro cewa suna da goyon bayanmu akan wannan aiki da kwamitin ceto ya basu na cewa duk inda aka ga wannan bijirarren jakada na Faransa a tasa shi a fitar da shi daga cikin ƙasar Nijar.
Yarjejeniyar birnin Vienna ta shekarun farkon 1960 na kwatanta ofishin jakadanci a matsayin wani wurin da ke ba da kariya ga duk wanda ke zaune cikinsa. Saboda haka na tuntuɓi Mustapha Abdullahi, wani ƙwararre a fannin diplomasiya da sha'anin tsaro, domin jin abin da wannan mataki na binciken motocin da ke fitowa daga ofishin jakadancin Faransa ke nufi a tsarin hulɗar ƙasa da ƙasa.
Da aka ba da wannan umarni ya bar ƙasa, bai bar ƙasa ba, kawai yana so ya kawo wata takakkiya ne. Sojan Nijar suna iya zuwa bakin embassy, amma ba su da 'yancin su shiga embassy, ko ba su da 'yancin su shiga gidan shi hayo in gidan nashi riƙe da embassy yake ko gaga. Nan ɗin kawai zaman cikin ƙasar Faransa ne. To a shiga can Kawai mun jawo wani faɗa ne. Tunana rijiya ce Faransa ta yi, tana so watakila wasu soja na Nijar, police ko gendarme su shiga cikin gidan, kaga su kai masa hari. To in ka aka kai hari, kaga abin bai yi ba, amma su tsaya bakin kowa su yi bincike su gani, ina tsammani wannan yana yiwa.
A yammacin Juma'ar da ta gabata ne ma'aikatar harkokin wajen Nijar ta baiwa jakadan Faransa Sylvain Itté wa'adin awoyi 48 don ficewa daga ƙasar. Matakin da shugaba Macron a take yi watsi da shi, dalili kenan gwamnatin riƙon ƙwarya ta umarci 'yan sanda su ci sakiyarsa a wani ɓangare na takun sakar da aka shiga a tsakanin mahukuntan ƙasashen biyu a sanadiyar juyin mulkin da kwamandan rundunar dogarawan fadar shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya jagoranci yi wa shugaba Muhammad Bazoum a ranar 26 ga watan Yulin 2023. Wani abin na daban da ke ɗaukar hankali a yanzu haka shine yadda za ta kaya bayan shuɗewar wa'adin ficewar dakarun Faransa 1,500 a gobe Asabar 2 ga watan Satumba. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar. Sanarwar da ma'aikatar ministan harkokin wajen Nijar ta aike wa ma'aikatar harkokin wajen Faransa da hantsin yau Alhamis 31 ga watan Agusta ta fara ne da cewa bakin alkalami ya riga ya bushe game da matakin soke takardar aikin jakadanci da ƙasar ta bashi. Abinda ke nufin bayan shuɗewar wa'adin aure 48 domin ya fice daga Nijar, jakadan ba zai sake samun damar morar dukkan abubuwan alfarma da rigar kariyar da yake da su a baya ba a matsayinsa na ɗaya daga cikin ma'aikatan ofishin jakadancin Faransa a Nijar. Tuni 'yan ƙasa suka fara bayyana matsayinsu game da wannan mataki. Ibrahim Musa shine editan jaridar La Roue de l'Histoire.
Ana iya cewa martanin farko ne hukumomi suka maida dangance da kunnen uwar shaggu da shi jakadan ya yi da kuma shugaban ƙasar na Faransa. Kenan yanzu babu wata makafa, Sylvain Itté dai yana so baya so sai ya bar Nijar.
Sanarwar ta ƙara da cewa an soke kati da vizar jakada Sylvain Itté da na iyalinsa, sannan hukumomi sun umarci 'yan sanda su ta sakiyarsa daga Nijar. Tsohon shugaban ƙungiyar sa ido akan ayyukan watsa labarai wato Onimed Jaharu Mamman na mai yi wa ƙasashen biyu hannunka mai sanda.
Wannan matsala idan ba a ciwo kanta da wuri ba, takan iya yin tsawo a kai inda hudda tsakanin ƙasashen biyu ko mun ta jima zai yi illa ƙwarai, saboda kowa na ja gaban shi. Rikicin sai ka ga ya aiho abin da ban muhata. To shi yasa yanda aka yi a cikin tahiyar diplomasiya akwai yanda ake bi a magance irin wannan matsala. Su Faransa su gane da a wannan lokacin dai Jean ba zai kawo alheri ba, su janye jakadan su. In ya so can zuwa gaba lokacin da zukantai suka huce, ana iya zama su gani yanda ya kamata su maido jakadan su, ko kuma a zamana a sa hannu a yanda ya kamata. Yanzu gaban nan hudda ta tahi da Faranshi da ƙasar Nijar.
A yanzu haka wasu ƙungiyoyin fararen hula na ci gaba da kiraye-kirayen jama'a domin halartar zaman dirshan a ƙofar sansanin sojan Faransa da ke gab da filin jirgin sama na birnin Yamai a ranar Asabar 2 ga watan Satumba, da ke matsayin wuni na ƙarshe na wa'adin da majalisar CNSP ta baiwa Faransa don ficewar dakarunta daga Nijar a wani ɓangare na matakan tsinke yarjejeniyar ayyukan sojan da ke tsakanin ƙasashen biyu. Hukumomin Faransa sun faɗa a yau Alhamis cewa suna bin matakan tsaro sau da kafa a ofishin jakadancin ƙasar da ke nan Yamai. Sun kuma jaddada cewa sojojin juyin mulkin ba su da hurumin korar jakada Sylvain Itté saboda dalilai na rashin halacci, in ji su. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Suka je ƙasar domin samun abin sakawa a bakin salati sun samu kansu a cikin tsaka mai wuya bayan da wasu ƙasashen duniya suka dakatar da tallafin da suke baiwa Nijar sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi a ranar 26 ga watan Yuli. Hakan na faruwa ne sakamakon yadda ƙasar Algeria ke ci gaba da koro 'yan Nijar kin daga ƙasar. Ko a baya-bayan nan sai da ƙasar ta koro wasu yara 'yan ƙasar Nijar akalla fiye da 60 da suka je ƙasar Algeria cirani, abinda ake ganin zai dagula al'amura na ɗaukar nauyin 'yan ciranin. Ismail Tufa Ibrahim jami'i ne a ma'aikatar da ke kula da ƙananan yara.
Mun samu adadin yara 65. Cikin 65 ɗin akwai mata 27 da maza su ma 38. To nauyin nan dai a yanzu dai da shike abubuwan Ga yadda suke dai har yanzu dai muna jira daga ɓangaren UNICEF mu gani yadda suka ce dai. A lokacin da dai da shike abubuwan suna tahiya, wannan batun doka yaunin su wannan, alhamdulillah komai na tahiya daidai akan abin da ya koma harkar kula da su duka da har zuwa har kai su har gida dai. Ina saman dai a yanzu dai har yanzu dai ba mu same shi.
Tuni dai sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar suka kira ƙungiyoyin agaji da ke zaune a Nijar na su ɗauki nauyin 'yan ƙasar Nijar ƙin da ƙasar Algeria ta koro domin ceto su daga halin da suke ciki. Janar Ibra Bulama shine gwamnan jihar Agadez.
Compte tenu de la nature
Ya ce ina so na san irin matsalolin da suke kawo tsaiko wajen ɗaukar nauyin 'yan ƙasashen Nijar ƙin da aka koro da ƙasar Algeria. Kun san yanayin da muke ciki a hali yanzu ba abu ne da za a iya magance shi a cikin ƙanƙanin lokaci ba. Abin da ya shafi mutanen da aka koro daga wata ƙasa, musamman 'yan Nijar, ya kamata a ce waɗannan ƙungiyoyin sun ɗauki wasu daga cikin nauyin da ya rataya a kan ku. Bai kamata a ce ku tsaya akan ɗaukar nauyin 'yan ƙasashen waje da aka koro ba. Su ma 'yan Nijar da aka koro daga ƙasar Algeria ya kamata a ce ku riƙa ɗaukar nauyin su.
Des Nigériens qui ont été refoulés.
A nasu ɓangare ƙungiyoyin agaji irin su hukumar da ke kula da bakin haure cewa da OIM su yi na'am da buƙatar da hukumomin suka gabatar musu na ɗaukar nauyin 'yanci ranar Nijar da ƙasar Algeria ta koro. Azawa Muhammad jami'i ne a hukumar da ke kula da bakin haure.
Su bakin haure na Niger wanda ake maidawa daga Algeria, OIM a lokacin nan ba dakanta ba ne ta yi ne dan tsaya. Za mu ci gaba yanzu da ba da abinci, muna iya ci gaba kuma muna rumfuna ma da suke nan ana nan ana sake su, za a sake su da saboda kama ma gwamnati saboda a ciwo kan matsala wannan wanda muke cikin ta wannan zarga-zarga na bakin haure.
Hamid Mahmud, murya.